Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. A yau za mu yi karatu akan understanding market structure. A yau za mu yi karatu akan understanding market structure. Kafin ka fara trading, kana buƙatar ka san menene market structure. Kana buƙatar ka san yaya market take tafiya idan tana up trend, idan tana down trend, yana da kyau shi ma ka san yaya market take tafiya. Idan tana ranging, accumulation market kenan, shi ma yana da kyau a ce ka san yaya market ɗin take tafiya. Understanding market structure, yana da kyau a ce ka fahimci market structure kafin ka fara trading career ɗinka. Ba za ka taɓa zama profitable trader ba. Duk wanda ka ga trading yana wahalar da shi, to bai fahimci wannan market structure ba. Bai fahimce shi yadda ya kamata ba. Muna da types of market structure. Muna da trend market, muna da ranging market, sideways. A trend market ɗin nan akwai up trend, akwai down trend. Shi kuma sideways, accumulation, kawai ranging, accumulation duk abu ɗaya ne. Market ɗin tana tafiya waje ɗaya kenan. Market ɗin tana tafiya waje ɗaya kenan. Za mu fara da trend market. Za mu ɗauki trend market ɗin nan mu fara da shi. Za mu fara da up trend. Idan market tana tafiya up trend, shine take creating, za ka ga tana haka. Higher high, higher low, higher high, higher low, higher high, higher low, higher high, higher low. Hakan da take tafiya shine tabbacin cewa wannan ne yake da control. Bullish su ne suke da control saboda tana creating higher high da higher low ne. Har dai za ka ga duba ka ga idan ta zo ta ɗauki higher low ɗin nan, internal liquidity ne take zuwa ta ɗauka, sai ta je ta ɗauki external liquidity. Ba mu zo nan ba tukunna, wannan farkon karatunmu ne. Market ɗin tana ɗaukan internal ne, sai ta je ta yi delivery ɗin shi zuwa external liquidity. Idan ka duba za ka ga idan masu trend line, trading ɗin trend line za su yi trading, suna zana shi ne a ƙasa. Mun yi karatun support and resistance.